Kuna da labarin kwamfuta ta farko da aka fara ƙirƙira a duniya? Wannan ita ce Analytical Engine, kwamfuta ta farko da aka fara ƙirƙira a duniya. Kuma wannan kwamfuta da kuke gani an ƙirƙire ta ne a shekarar 1837, kuma mutumin da ya ƙirƙire ta shine Charles Babbage, wanda ake wa laƙabi da Analytical Father of Computer, wato Charles Babbage shine ya ƙirƙiri wannan kwamfutar kimanin shekaru 189 da suka gabata. Wannan shine hoton yadda kwamfuta yake, kuma wannan kwamfuta da kuke gani ba ta amfani da lantarki, ma'ana ba ta amfani da wutar NEPA, kawai tana amfani ne da injina wanda aka tsara ta domin su yi aiki da ita. Sannan wannan kwamfuta da kuke gani tana da aiki da memory, sannan kuma tana lissafi, amma memory ta ba irin memory bane kamar yadda kuke gani. Wannan shine abubuwan kamar giya kuna gani, to wannan haka shine memory ta, yanda memory nata yake kenan. Kuma wannan kwamfuta da kuke gani, wannan mutum ya har ya bar duniya ba a kammala wannan kwamfutar ba. Bayan rashin kammala wannan kwamfuta, daga bisani a shekarar 1945 ENIAC suka ƙirƙiri kwamfuta wacce take amfani da wutan NEPA. An ƙirƙire ta ne kimanin shekaru 81 da suka gabata. Amma wannan kwamfuta da kuke gani ba kamar kwamfuta ba ce irin ta wannan zamani. Wannan kwamfuta ta kai girman ɗaki. Wannan shine kimanin yadda kwamfuta take. Kun ga girman ta ƙatuwa ce sosai, ta kai girman ɗaki, ko in ce ta ma fi girman ɗaki.